باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga ko kuma kan inda muka tsaya. In ba mu manta ba, a Sheikh Bakar rahimahullahu ta'ala yana cikin mana bayani kan ya ce fa ba da salatil fajri, bayan sallan alfijiri, ilartifa'i duha, har rana ta ɗaga sama, ana karatu. Bayanin kenan, karatu ake yi tun bayan asubahi har zuwa rana ta ɗaga. Thumma takunu alqailula, sa'annan kuma ayi qailula. Kun san qailula? Shine bacci na sunna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi qailula, ku yi baccin qailula. Baccin qailula yana da amfani ya bayan Allah. Baccin bayan asubahi, wai manzon Allah ya ce, ko kuma wani athar yake cewa bacci ne na marasa tunani. Baccin kuma bayan la'asar bacci ne na jahili. Imamul Bukhari ya ruwaito shi a cikin Al'adabul Mufrad. Suna bacci ne gabanin a yi sallan azahar. Sai kuma wafi a aqabi jami'i salawat, a ƙarshen kowace sallah kuma da an sallame sallan azahar, la'asar, magariba, isha, me ake yi? To qad durus, sai kuma a ƙulla wasu darussa kuma. Kaga shi zai ba su daman su iya sauke wayannan fannonin da littafan gaba ɗaya. Ba wai a ba ilimin karatun ɗan lokaci ba. In an ba shi ɗan lokaci za a daɗe ana yi, kuma ba dole ba ne a samu. Amma in aka mai da lokacin gaba ɗaya na karatun, sai ka ga an samu ɗin. Shi yasa a zaure in ka je Zaria a yanzu, za ka ga akwai zaure wanda yake da malam ya riga ya zauna tun asubahi, sai kuma da daddare zai shiga gida. Ana nan haka har yanzu, ba yan Zaria ne? Sa'an ka je wasu garuruwa ma haka ake yi. Nan dai Mina dai Allah ya gyara mana. Wa kanu fi adabin jammin, ya ce za ka gansu suna cikin ladabi mai yawa, suwa ɗaliban da malaman, wa takdir da kuma girmamawa, bi izzati nafs, da ƙarfin zuciya. Kowa yana ji da cewa shi malam ne ko kuma shi ɗalibi ne, haka kowa yake ji a zuciyarsa. Min at-tarafain, daga ɓangarorin guda biyu na malamai da kuma ɗalibai. Ala manhaji salafi salih, suna tafiya akan manhajin salaf as-salih rahimahumullahu ta'ala, Allah ya ji kansu. Walida malam ya ce don haka adraku, suka yi ilimi, wasaru minhum, aka samu daga cikinsu fi idadil a'imma, suna cikin manya-manyan malamai jagorori, fil ilmi, a ilimi, jam'un ghafir, an samu da yawa sun zama malamai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah. To mu ma muna buƙatar mu yi godiya fa. Haka in mun gyara za mu ce mu ma mun yi malamai da yawa, alhamdulillahi rabbil alamin. In ba mu yi haka ba, sai malaman sun gama mutuwa, sai kuma jahilci kuma ya zo ya zamanto shi ya maye gurbi a ko'ina, sai a fara cin juna, a ci naman juna, a zubar da jinin juna, ba wani abin da za a iya wa juna, kuma a yi saki barkatai yadda aka ga dama. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Na'am. Wala ya so ne? Min cewa yake ya ce Jalalai ne littafin malamai ne, ba littafin ɗalibai ba ne. Haka ya ce. Don haka kila za ka ga ashe Jalalai ne ma muna yin littafin malamai ne. Balle ma ka je ka bibiya ma za ka ga mu ba mu da fannin tafsiri ma a nan. Musamman a yanzu fa, da dai akwai ana yi a zauri ko? Ga mutum yana karanta tafsirin Jalalai ne.
To amma a yanzu ina an share, sai dai a ji wazi, a je tafsirin azumi. Daga nan sai ka ga ɗalibi shi ma ya fara fassara aya. Akwai kuskure. Ba biya maka ba, kila malami ya fassara maka kuskure ne tunda magana yake yi. Ko magana kuskure na iya shiga ciki, sai ka maimaita sai ka ji ashe na faɗi kure. Na'am.
Akwai masu yin na tafsirin Raddul Azhan ko kuma tafsirin Nasiru Sa'ad.
Wai akwai masu yin Raddul Azhan ko kuma tafsirin Nasiru Sa'adi, Taisirul Karimul Mannan ko? Almuhim da dalilin da yasa aka kawo wannan shine zai baka dalilai, zai kosar da kai dalilai da masail shi Ibn Kathir din. Duk da malam shi Uthaymin yana ganin cewa a yi al-Kashaf na Zamakhshari, duk da cewa akwai matsalolin aƙida a ciki, don shi wancan mu'tazili ne, mun gane ko? Amma yana ganin cewa ya fi faɗi a ɓangaren ya sunan shi, ɓangaren li'irabi da bala da dai sauransu haka, shi sai yake ganin haka. Wannan fa manyan littafai ne fa. Kaga ana faɗin shi dole zuciyanka ka ji wani tsoro tukunna. Ɗan da kana ɗan yawo ne da ɗan fiti-fitin littafi haka ake ta rigima da kai. To gashi an kai ka gaba, an kai ki gaba, sai a hankali. Kun san ku wayannan abubuwan da malam ke ta kwakulowa ɗin nan, tunaninmu bai kaiwa fa. Wa fi usuli tafsir, a fannin usuli tafsir kuma, al-muqaddima li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. To akan karanta al-muqaddima, sunan littafin kenan. Wannan yana bayani ne akan yadda ake tafsiri. Malam Aliyu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taɓa yin daura a nan na usulul tafsir ɗin, usulun fi tafsir na Malam Uthaymin ko? Kaga fanni ne ko? Amma da yawa masu tafsiri yau ba su san ma wani fanni na nan da ake ce ma usulul tafsir ba. Wa fi sirati nabawiyya, asira kuma, asira me ake yi? Malam ya ce mukhtasaruha li Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Akwai mukhtasaru sira na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wa asluha libni Hisham. Akwai kuma dama shi Malam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi talhisi ne, ya takaita littafin ne daga wani littafi babba da ake ce ma me asira na Ibn Hisham. To malam ya ce yanzu su a gurinsu sukan yi muktasar, sa'annan kuma sai su zo su yi asalin na Ibn Hisham. Kaga shi ba mu ma damu da shi, shi ma fanni bane da ake biyawa a gaban malami. Shi yasa ba san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba san sahabbai ba. Sai a ci ma manzon Allah mutunci, a ci wa sahabbai mutunci, sai ka ga tsigan jikinka baya tashi. In kuma ya tashi, ya tashi ne akan hamasa, ba din ka san manzon Allah ba. Kawai zafin nama ne kawai, amma ba wai hakikanin ka san shi bane. Dan sai a tambaye ka yanzu ka faɗi sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar, sai ka ji mutum ya kasa. Sai dai ta kwaso wanda yake ji a titi, Yasin da Taha da Nun da Qaf, wai duka sunan manzon Allah ne. To dan bai je bai san fanni bane sira da ake biyawa. Kuma sai a zo a ɗauko wasu sirori haka ana kafa shi a makarantun islamiyoyi ko? Aka ga akwai Nurul Yaqin, akwai me? Khulasatu Nurul Yaqin, akwai me? Durusun fi tarikh, menene? Sai a kakkasa ku, a shattata muku tunani. Allah ya sari mana. Wannan bai hana ba malami ko malama da take da makaranta ta karanta mukhtasaru sira, ta karanta siratu Ibn Hisham, sai ta zo ta takaita ma ɗalibanta a makaranta. Mun gane ko? Ita ma sai ta yi mukhtasar na wayannan abubuwan wanda za ta karantar da ɗalibanta.
Ba an rage wahala ba? Malam Jafar, Allah ya saka masa da alkhairi, rahimahullahu ta'ala, ya karanta Muktasar Sira ɗin nan, sai dai ina ji bai kai ƙarshe ba. Malamai, sai mun gyara fa. Allah, sai an bauta wa ilimi. Shi ne malamai suka ce idan ka ba ilimi gaba ɗayanka, ilimi sai baka rabin shi. Idan kika ɗauki kanki gaba ɗaya kika ba wa ilimi, sai ilimi ya baki rabi. In kuma kika ba da ko ka ba da rabin kama ilimi, kasuwa rabi, ilimi rabi misali, to ilimi kuma sai hana ka kanshi gaba ɗaya. Ba ce ba zuwa ɗalibi bai kasuwa ba, amma wai rabi, daga 8 zuwa 12 kasuwa, daga 1 zuwa ƙarfe 3 karatu, ba abin da mutum zai samu. Don kason kasuwa ya fi kason karatu. Ana maganan wanda ya ba da rabin kansa ma ilimi ba zai samu komai ba, kai kuma ka ba da abin da bai kai rabi ba, me ake yi da kai? Kuma don Allah mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu yi wa kanmu adalci. Kason da muka ba ilimi a rayuwarmu, mu da muka zauna a nan, don Allah shin ya kai 1/4? Bai kai ba. ‘Ya'yanmu za su je makaranta tun ƙarfe nawa na boko? Wasu 7, wasu 7:30 ake fita daga gida, a shirya musu abinci, a yi komai su tafi. In sun tashi ƙarfe 1 da 'yan mintuna za a yi lesson zuwa ƙarfe nawa? A'a, zuwa misali ka ce 2 ko 3, 4 yana dawowa, to sai ya tafi makarantar islamiyya ƙarfe 4:30 ko zuwa ƙarfe 5 dai ya isa can. Ƙarfe 6 an tashi. Wallahi rantsuwan musulmi kenan, wallahi rantsuwan musulmi kenan, ilimi sai ya ma mutum wahala. Wai me yasa to ba za a kasa abin ba? Tunda muna da 'ya'ya da yawa, wani ya fuskanci karatun addini gaba ɗaya mana shi, ya zamanto in ya je kwaso zai shiryar da gida, tunda ba za mu iya yadda mu bar boko ba, kuma ba ce a bar bokon ba, amma kason ya yawa. Waɗanda suka zama malamai ba da haka suka zama malamai ba. Wa fi lisanil arab, a lugha kuma me ake yi a lugha? Malam ya ce al'inayatu bi ash'ariha, shi ne mutum ya yi kula, ya ba da kulawa ga waƙoƙin Larabawa, ba fa waƙan 'yan jita ba fa. Ka sa akwai 'yan jita yanzu kana kallon dish suna rangadi suna wannan 'yan haramun ne wayannan. A'a, baitoci na Larabawa kal mu'allaqati sab', kamar wasu baitoci da aka zaɓa akan za a rataya su a jikin Ka'aba saboda kyawansu guda bakwai. Wal qira'atu fil qamus, malam ya ce kuma sai a riƙa karanta qamus. Ba akwai qamus ba? Lil Fairuz Abadi rahimahullahu ta'ala, akwai qamus na Fairuz Abadi, wasu ɗalibai da dama suna da shi. Malam ya ce sai a ta karantawa. To amma ka dawo nan, idan ana maganan lugha ko adab a nan Najeriya, kaga akan karanta Zudu, a karanta me? Maqamatul Hariri, a karanta an dai sayin da ake jerawa makarantun zauri. Amma duka mun san ana yi, ana ishiriniya ma duka an san ana yi. Sai dai kai ga ɗalibi yana yawo da durusu lugha li ghairin natiqina biha, sai ya je ya yawo ya yawo sai kasa dai larabcin. Ba za a baka ba, sai ka tsuguna. Ai ba nan larabcin da yake bai. Allah malamai, kun ga yanzu an kasa abin biyu ko? An yi maganan nahuwa baya ko ba yi ba? Ana maganan gyaran ƙarshen kalmomi kenan, wasalin ƙarshen kalma nahu. Jin larabci ka yi larabci sai ka karanta littafin adab.
Ku je ku gyara, mu gyara duka, kuma ba ji muke yi ba. To amma Malam Uthaymin yana cewa a kamus ɗin da malam ya kawo wannan muraja'a ake yi. Me ake yi? Muraja'a. Ba wai za ka sa shi a gaba ka tasa shi sai ka sauke shi ba. Amma masu himma suna sauke shi, su kai kawo, su kai kawo, har ya zamanto duka kalmomin da suka ji a larabci. Masha Allah. Dama ba abin da muke so kenan ba, ka ɗauki kowane littafi ka san ma'anan shi. Shi ne damuwar mu ɗalibai ko? To gashi nan baka kamus, sai ka je in baka da shi ka je ka siya kamus na Fairuz Abadi, ka siya ka ci gaba da karantawa. Wa hakaza fi marahil at-talab fi al-funun, wa kanu ma'a dhalika ya'khuduna bi jard al-mutawwalat مثل تاريخ ابن جرير وابن كثير وتفسيرهما، ويركزون على كتب شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم رحمهما الله تعالى، وكتب أئمة الدعوة وفتاويهم، لا سيما محرراتهم في الاعتقاد. Mala ya ce wa haka za yanda ka ji ɗin aka zayyano maka bayani a kowane fanni, to haka nan ake ci gaba a duka sassan rayuwa a Saudiya. Matattaki ɗin ba wai kaga ba an karkare ba. Ya daina maka bayani ne cewa yanda dai kaga an tsaro ɗin nan haka ake ci gaba a duka fannoni gabaki ɗaya. Wa kanu ma'a zalika, a duk da haka kuma ana kan wannan, ya khuduna bi jardil mutawwalat, sai a zo da manyan littafai kawai a yi ta karanta su ba tare da sharhi ba. Sai a zo a zauna a ɗauko Sahih Bukhari, sai a yi ta karantawa kawai, a yi ta karantawa kawai. Sai a ɗauko Majmu'ul Fatawa mai mujalladi 37 kawai, sai dai a yi ta zuba bayanin kawai. Sai a ɗauko tarikh na Ibnu Kathir masu mujalladai da ɗan dama haka nan, sai a ta karantawa kawai. Ko ba komai wasu abubuwa za su zauna a cikin kanka, ko ana magana za ka tuna cewa na taɓa karantawa a wani littafi, sai ka je ka yi tahqiqi. Wa yurakizuna, ya ce wa yurakizuna ala kutubi Shaykh islam, kamar yadda muka ba da misali, suna yawan karanta littafin Ibn Taymiyya da kuma Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansu, da kuma kutub a'immati da'awa kamar irin su a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a ɓangaren tauhidi. Malam ya ce ma la siyama muharraratin fil i'tiqad, babu ma kamar littafan da aka riga aka tace su aka tankaɗe su a ɓangaren aƙida, suna yawan karanta shi sosai. Kaga wannan ba wai na sharhi ko na kawai dai ɗalibi da malami za su zauna ne, sai ta karanta wa malam kawai yana sauraro, shi ma yana ƙaruwa. Haka ake yi. To amma matsalan yanzu da za a fuskanta shine ɗalibin ya iya karatu da zai zo ta jama malam ana ta ƙaruwa tare da juna. Wa hakaza kanat al-awqatu amiratan fi al-talabi wa majalis al-ilm, fa ba'da salati al-fajr ila irtifa'i ad-duha, thumma takunu al-qailulatu قبيل صلاة الظهر، وفي أعقاب جميع الصلوات الخمس تؤخذ الدروس، وكانوا في أدب جم وتقدير بعزة نفس من الطرفين على منهج السلف الصالح رحمهم الله تعالى. ولذا أدركوا وصار منهم في عداد الأئمة في العلم جمع غفير، والحمد لله رب العالمين. Malam ya ce wa haka za, haka nan ma da yadda ka ji bayani ɗin, kanatil awqatu amira, haka nan ake gina lokacin, ake aiki da lokacin a Saudiya fi talabi, a harkar neman ilimi. Don haka malam zai baka timetable da jadwal yadda suke neman ilimi. Wa majalisar ilmi, ya ce fa ba da salatil fajri, bayan sallan alfijiri, ilartifa'i duha, har rana ta ɗaga sama ana karatu. Bayanin kenan, karatu ake yi tun bayan asubahi har zuwa rana ta ɗaga. Thumma takunu alqailula, sa'an nan kuma ayi qailula Kun san kailula? Shi ne bacci na sunna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi kailula, ku yi baccin kailula. Baccin kailula yana da amfani ya bayan Allah. Baccin bayan asubahi, wai manzon Allah ya ce, ko kuma wani athar yake cewa bacci ne na marasa tunani. Baccin kuma bayan la'asar bacci ne na jahili. Imamul Bukhari ya ruwaito shi a cikin Al'adabul Mufrad. Suna bacci ne gabanin a yi sallan azahar. Sai kuma wafi a aqabi jami'i salawat, a ƙarshen kowace sallah kuma da an sallame sallan azahar, la'asar, magariba, isha, me ake yi? To qad durus, sai kuma a ƙulla wasu darussa kuma. Kaga shi zai ba su daman su iya sauke wayannan fannonin da littafan gaba ɗaya. Ba wai a ba ilimin karatun ɗan lokaci ba. In an ba shi ɗan lokaci za a daɗe ana yi, kuma ba dole ba ne a samu. Amma in aka mai da lokacin gaba ɗaya na karatun, sai ka ga an samu ɗin. Shi yasa a zaure in ka je Zaria a yanzu, za ka ga akwai zaure wanda yake da malam ya riga ya zauna tun asubahi, sai kuma da daddare zai shiga gida. Ana nan haka har yanzu, ba 'yan Zaria ne? Sa'an ka je wasu garuruwa ma haka ake yi. Nan dai Mina dai Allah ya gyara mana. Wa kanu fi adabin jammin, ya ce za ka gansu suna cikin ladabi mai yawa, suwa ɗaliban da malaman, wa taqdir da kuma girmamawa, bi izzati nafs da ƙarfin zuciya. Kowa yana ji da cewa shi malam ne ko kuma shi ɗalibi ne, haka kowa yake ji a zuciyarsa. Min at-tarafain, daga ɓangarorin guda biyu na malamai da kuma ɗalibai. Ala manhaji salafi salih, suna tafiya akan manhajin salaf as-salih rahimahumullahu ta'ala, Allah ya ji kansu. Walida malam ya ce don haka adraku suka yi ilimi, wasaru minhum, aka samu daga cikinsu fi idadil a'imma, suna cikin manya-manyan malamai jagorori, fil ilmi a ilimi, jam'un ghafir, an samu da yawa sun zama malamai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah. To mu ma muna buƙatar mu yi godiya fa. Haka in mun gyara za mu ce mu ma mun yi malamai da yawa, alhamdulillahi rabbil alamin. In ba mu yi haka ba, sai malaman sun gama mutuwa, sai kuma jahilci kuma ya zo ya zamanto shi ya maye gurbi a ko'ina, sai a fara cin juna, a ci naman juna, a zubar da jinin juna, ba wani abin da za a iya wa juna, kuma a yi saki barkatai yadda aka ga dama. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.
All across ocean and land,